Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad kamar yadda muka sani. Barkan mu sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka kuma a cikin wannan shiri namu. A shirin mu na yau za mu kawo muku sabon feature da WhatsApp suke ƙoƙarin kawowa, wanda mutum za su ba wa mutum damar haɗa WhatsApp ɗinsa da email ɗinsa. Za mu ga cewa a lokuta daban-daban, musamman a wannan lokacin, mutum yana ƙoƙarin yin login WhatsApp ɗinsa amma sai ya ƙi karɓa, sai ya kasa karɓar OTP. Wannan karɓar OTP ɗin yana ba wa mutane da yawa matsala, don idan za mu tuna, duk wanda ya ƙoƙarin accessing WhatsApp ɗinsa a wata 3 baya ko wata 2 ma baya, za ku ga cewa akwai wani ɗan tsukun lokaci da aka yi da in dai WhatsApp ɗinka ya login baka saka koma ba, saboda an samu a rashin matsala na rashin karɓar OTP a wannan ƙadamin. To su kuma WhatsApp kullum suna ƙoƙarin kawo abin da zai gyara alaƙar su da users ɗinsu ne. Hakan ne yasa suka yi ƙoƙarin kawo feature wanda zai ba wa users dama su haɗa email ɗinsu da WhatsApp ɗinsu, ta yanda idan karɓar OTP ya gagara za su iya saka wannan email ɗin sannan su karɓi OTP su ta email, ko kuma su yi amfani da wannan email ɗin kai tsaye gurin login account ɗinsu a duk inda suke. Domin akwai ma guraren da direct in ka je ma ba za ka karɓi OTP ba, saboda irin wannan guraren kai tsaye suka fito da wannan feature ɗin. Wannan feature ɗin zai matuƙar taimakawa mutane, kuma abu ne wanda za a sake shi a update na WhatsApp da za a saki nan gaba, wanda kuma muna fatan in ya tashi zuwa zai taho mana ma da ƙarin wasu features ɗin waɗanda za su ƙayatar da mai amfani da wannan manhaja. Fatan za ku ji daɗin wannan feature ɗin. Za mu so ku gaya mana ya kuke ganin interaction ɗin, ya kuke ganin alaƙar shi wannan kamfani na Meta da users ɗinsa take ƙara kasancewa dangane da wannan sabon features ɗin da suke sassakarwa mutane duk dan domin su gyara mu'amalarsu da su. Ya kuke ganin wannan abun? Shin zai ƙara ƙarfafa su da su ne, ko kuma a kuna ganin akwai wata manhaja da take ta tura saƙo a gefe can da take ƙoƙarin ƙwace matsayin Meta yasa suke ƙara fito da waɗannan features ɗin domin dai su ƙara jan hankalin mabiyansu? Za mu so ku ajiye mana amsoshinku a comment section. Idan wannan shine farkon zuwan ka channel ɗinmu, muna so ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, wanda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarku. Mun gode.